Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da ni a cikin darasi na uku, wato yadda za mu yi basic logo ɗin shafinmu. Kamar yadda muka faɗa cewa za mu ci gaba ne bayan nuna yadda kowa zai yi nashi hoton rubutun saman shafi, wato wannan da aka sa kimiyyar na'ura. Kamar yadda kuke gani, wannan shine abin da za mu koya a wayoyinmu na hannu. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin darasi. Za mu fara da sauke manhaja ko application ɗin da za mu yi amfani da shi wajen yin wannan hoton rubutu. Kamar yadda kuke gani, zan buɗe Play Store na nemi manhajar kamar haka: PixelLab. Na yi install, idan ina da ita na sabunta ta. Bayan ta gama install ko update, sai na buɗe ta kamar yadda kuke gani. Za ta buɗe kamar haka, sai a danna cancel, sannan a danna hoton kwando don goge rubutun new text. Kamar yadda kuke gani, za mu shiga design kai tsaye, sai mu danna alamar plus da ke can sama, mu taɓa shapes. Bayan haka sai mu taɓa mai kama da akwatin TV da ke ƙasa, sai mu zaɓi ƙwallo ko circle. Za mu daidaita shi kamar yadda kuke gani zuwa wannan fasali. Sai mu je ƙasan akwatin TV mu canza launi daga fari zuwa baƙi. Sai mu danna alamar good. Za mu ƙara masa girma kamar yadda kuke gani, sannan mu daidaita shi a tsakiya ta hanyar amfani da relative position. A can ƙasa akwai bal uku a haɗe, akwai harafin A, akwai bal, akwai shafi guda biyu, sannan akwai fitila. Idan rubutu kuke gyara, za ku tsaya a kan harafin A, idan shape ne, za ku tsaya a kan bal. Kamar yadda yanzu muna kan bal saboda shape muke gyara. Sai mu nemo color. Mu kunna ta, sai mu yi ƙasa mu zaɓi fara. Sai mu danna good. Sai mu taɓa bal ɗinmu, ga alƙalami can sama, sai a danna duplicate, ma'ana muna so bal ɗinmu ta zama biyu. Yanzu abin da za mu yi, canza launinta zuwa kore. Sai mu nemo color mu kunna, mu yi ƙasa, zaɓi kore, mu danna good. Sai mu nemo relative size don mu ɗan rage girma don fara ta zama tafi girma. Sai mu daidaita ta a tsakiya, don haka sai mu nemo relative position, mu danna madannin tsakiya sama da ƙasa. Sai mu ƙara duplicate ɗin koriyar bal kamar yadda muka yi a baya. Sannan mu canza launi daga kore zuwa golden. Sannan mu daidaita ta a tsakiya kamar yadda muka nuna a baya. Sai mu nemi relative size mu ɗan rage girmanta kaɗan.
Yanzu za ku ga muna da farin layi da koren layi, saboda haka yanzu za mu sa harafin farkon sunan shafinmu, ma'ana namu zai kasance K. Saboda haka za mu taɓa alamar plus da ke sama, sai mu danna text. Yawwa, ga rubutu can ya fito. Sai mu danna sau biyu don ya ba mu damar canza rubutu. Sai mu goge, mu sa harafin K kawai, sai mu danna OK. Kamar yadda muka faɗa a baya, za mu koma kan A tunda yanzu rubutu ne, sai mu nemo size, sai mu ƙara shi zuwa ƙarshe. Sai mu nemo font, mu danna shi, sai mu yo can ƙasa mu zaɓi capture it. Sai mu danna OK. Sai mu nemo style mu taɓa, sai mu zaɓi bold, mu danna good. Sai mu yi amfani da relative position mu daidaita shi a tsakiya, sannan mu canza launinsa zuwa baƙi, danna good. Yanzu muna da abubuwa huɗu da suka haɗu suka ba mu wannan hoton rubutu. Za mu ƙulle su don su zama abu ɗaya, saboda haka za mu taɓa fallaye biyu da ke sama. Kamar yadda kuke gani, ga sunan guda huɗu. A can ƙasa ga wani abu da ban san da me zan misalta shi ba, sai a taɓa shi. Zai ba mu damar zaɓi, sai mu zaɓe su duka ta hanyar yin tick ɗinsu. Sai mu danna alamar haɗewa. Yana tambayar mu, ka tabbata cewa kana son haɗe wannan abubuwa da ka zaɓa? Sai mu danna OK. To yanzu sun zama abu ɗaya. Yanzu za mu yi transferring ɗin harafin K don ya zama tsaga ko ɓula. Sai mu koma kan bold, mu nemo erase background, mu taɓa shi. Sai mu kunna shi. Bayan haka sai mu taɓa alƙalami, sai mu zaɓi daidai inda baƙi yake, sai mu danna good. Yanzu za ku iya gani ya zama kafa da za a iya ganin abin da ke baya. Saboda haka za mu taƙaita bayani a nan. Abin da za mu yi nan gaba mun koye shi a baya.
Yawwa, bayan ka gama saita su kamar haka, sai ka danna ɗigo uku da ke sama, sai a danna image size. Yawwa, za ka saita shi zuwa 1280 by 257. Sai ka danna OK, sai ka daidaita hoton rubutu ya yi girma kamar yadda zan saita. Sai mu cire background don ya zama transparent. Saboda haka sai mu taɓa fallaye biyu da ke can ƙasa, mu nemo transparent. Yawwa, aiki ya kammala. Yanzu abin da za mu yi shine saving kawai. Saboda haka ga alamar memory can sama, sai mu taɓa, mu zaɓi save as image. Format ɗinmu PNG. Idan ya zo ma a wani abu saɓanin haka, to ka canza shi zuwa PNG. Save to gallery. Ka daure ka yi mana subscribe, hakan ne zai sa mu dinga wallafa bidiyo akai-akai. Hakan kuma zai sa mu gane cewa abin da muke mutane suna ganewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.